Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba gabatar da wannan course namu mai albarka na graphic design da wayar Android, insha Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau darasinmu shine na tara. Yau za mu ci gaba ne akan illustration. Illustration for graphic design. Idan aka ce illustration, wasu hotuna ne da ake amfani da su, ko geometric ne ko kuma organic ne ko dai da sauransu, ko illustration haka da ake amfani da su a jikin poster, kamar hoton mutum da ake amfani da shi a jikin poster illustration ne, da kuma sauran hotuna da ake amfani da su a jikin website ne, cikin wani application ne, duk illustration ne. Misali, bara mu ga wani littafi na. Kamar misali wannan littafin, kun gani ga wasu hotuna nan, ka gani misalin yadda ake block, yadda block yake, gashi nan an sa misali na farko, na biyu, na uku. To wannan shine illustration a cikin kamar littafi kenan da ake amfani da shi. Ga wani nan ma misalin block, gashi nan waɗannan hotunan da ake amfani da su, gashi nan ma waɗannan hotunan da ake amfani da su sune illustration, sune illustration. Bara mu ƙara ganin wani misalin. Yauwa, ga wani littafin ma. Yau ga wani littafin, za ku ga wani hoto ne shi ma da aka haɗa, to shine illustration. Bai menene bisaman, gashi nan dai misalin. To wannan duk illustration ne. Ga wani nan ma misalin na illustration. Duk waɗannan irin waɗannan hotunan to su ne illustration da ake amfani da su. To yau shine topic ɗinmu da zamu yi. To insha Allah da yake ana amfani da illustration da dama, da akwai website ɗin da ba sai ka ƙirƙiri illustration ba, insha Allah shi zan nuna mana, da kawai mutum in zai yi amfani da wani hoto ko a bidiyo ne zai amfani da shi wajen illustration, ko kuma a wani website ne, ko kuma a wata banner ko wata poster yake son zai amfani da shi wajen illustration, ko kuma wani abu ko littafi ne, insha Allah idan ya je website ɗin nan zai samu akwai gurare da dama da ake samun illustration, website da yawa. Yanzu gashi website na farko shine freepik.com. Mun shiga. Idan ka shiga, za ka shiga ɓangaren illustration ne, za su nuna ma. Gashi nan za su nuna maka ɓangare categories ma na illustration nan. Za ku ga nan gashi nan money illustration, business illustration, data illustration, library illustration, ga su nan da dama za a gani. To wannan illustration ɗin, idan ka shiga na money illustration ɗin nan, iyaka illustration ne wanda ake amfani da su ɓangaren kuɗi. Na business ma wanda ake amfani da su ne a ɓangaren kuɗi. Duk in ka shiga abin da zai nuna maka kenan. Ga nan book illustration, maths, calendar, tutor illustration, gashi nan medical, DNA, science illustration, insurance illustration, duk ga su nan dai da yawa. Bara mu shiga misali guda ɗaya mu gani na money illustration, wannan na farko. Bara mu ga. Yawwa, kun gani illustration ɗin na money illustration, gashi nan ya bamu illustration na kuɗi. Duk za ku gani duk ɓangaren kuɗi ne, duk illustration ne za ku ga na ɓangaren kuɗi. To za ka iya ɗauka kai amfani da shi, bidiyo ne kake yi ko wani abu ne kake yi, to duk za ka iya amfani da shi, sai kai downloading kawai ka ɗauko kai amfani da shi. Sai website na biyu shi kuma da za mu nuna shi ne akwai DrawKit. Shi ma website ne da ake samun illustration a cikinsa. Gashi nan idan ka buɗe, gashi nan zai nuna maka wannan interface ɗin, gashi nan duk illustration ne. Gashi nan za ka ɗauko kai amfani da su, duk illustration ne, suna da yawa. Gashi nan wannan shine website na biyu, wato DrawKit.
To, akwai website na uku, shi ma shine Open Doodles. Open Doodles ga shi nan, shi ma idan ka shigo ga su nan kala-kala, za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Illustration ne da za ka ɗauka ka yi amfani da shi, za ka sa ne website ne, application ne, cikin banner ne, ko poster, ko littafi, ko dai duk wani abu da ake amfani da illustration, kawai sai dai ka yi downloading ɗin kayanka ka yi amfani da shi. To, wannan shi ne ƙarshen course ɗinmu na yau. Insha Allahu sai mun haɗu a cikin course na gaba. Wannan shi ne ƙarshen darasinmu na yau. Sannan kada a manta da like da share da comment, sai a yi mana subscribing na channel ɗinmu, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambaya a yi mana a comment. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi a baya da sauran karatuttuka. Address ɗin website ɗinmu shine iaatechhub.name.ng. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bisalam.